State, wajen da aka kama mutane shine Kano da Kaduna kawai aka kama wannan yaran. Ai an yi protest ɗin ko ina, amma su kawai aka kama, saboda abun da ya sa mu yan arewa an mayar da mu taki wajen da za a taka kawai. Yaran nan ƙananan nan wanda aka kama da ba su kai shekara 10, bai kamata ba ma da aje su ma a police station ba ma ko na minti 5, bai kamata ba ma. Kuma irin wannan yaran wai su ne za su juyin mulki. Na ga lauyan wai yana ce wai sun zo suna so su wai juyin mulki. Ta ina ka taba gani ya juyin mulki? Da me za su juyin mulki? Da guduma ko da me? Ko ba su da ko hamma hannunsu ba, ya za a yi su yi juyin mulki? Tun daga Kano sai su taka har zuwa Fila su ce sun cire shugaban kasa. Kaga abun zai yi ne? A faɗa kan mu gaskiya, wannan yaran ba su san abun da suke yi ba. Kuma akwai abun da ake kira first offender a laifi a kotu. In kai laifi sai a yafe maka shi, a baka wani lokaci. Ya kamata kawai yaran a kori karan kawai, a bar su su tafi wajen iyaye su, su je su huta, kuma a ba su lokaci kada su ƙara su yi wannan abu. Ni abu da na gani kenan. Kuma dan majalisa wanda ya fito daga Kano, Deputy Senate President, ya kamata da ya yi moving motion tuntuni. Nnamdi Kanu, mutanen sanatocin su sun yi moving har sun je sun samu shugaban har da gwamnonin su. Amma wannan yaran da yake daga arewa ne, ba wani wanda ya yi magana. Duk sanatocin mu sun shiru da House of Rep namu, sai dai an ce high the motion kawai sai a ce high, sai su daga murya kawai. Amma ga abun da ya kamata su yi sun ki su yi shi. Wannan abun ba zai ja mu ko ina ba. Yaran nan kuma wajen da suka yi laifi a Kano ne. A doka na law kuma wajen da na yi laifi wajen ya kamata a caje ni. In daga nan yanzu ne wani abu a nan ko na tafi Lagos ya dawo da ni a kai ni kotu nan. Kuma akwai Federal High Court a Kano, akwai shi a Kaduna. Me ya kawo su na aka kai su a SAS? Kuma ka duba yaran fa suna suma, amma sai da aka mayar da su. Kuma mai shari'an ya ce wai sai dai su kawo miliyan 10. Shi mai shari'ar da yana da miliyan 10 zai zauna akan kujeran nan? Miliyan 10 a ce kullum zai same ta da zai zauna. Baban wannan yaron bai taɓa riƙe wani, bai taɓa riƙe 100,000 ba, yana sayar da tumatin ko yalon bello shine zai ba. Ina zai ga miliyan 10 da zai ba? Ta ina?